Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce akalla mutane 254 ne aka kashe yayin da fiye da 1,000 suka jikkata a munanan hare-haren da Isra'ila ta kai wa ƙasar. Shugaba Trump ya tura tawagar masu tattaunawa zuwa Pakistan domin halartar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin ƙasarsa da Iran. A Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa nan gaba kaɗan ne zai bayyana komawarsa jam'iyyar APC mai mulki ko a'a.
Dama muna kan gaɓar tattaunawa saboda gutsuri-tsoma da ta baibaye jam'iyyarmu ta PDP. Wala Allah da gangan ne ko tsautsayi ne, amma dai wato gizo-gizo ya shiga ciki.
Wasu ƙungiyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da dimokuraɗiyya sun kafa wata sabuwar ƙungiya mai rajin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasashen da ke yankin Sahel.
To mu burinmu shine mu yi gwagwarmaya domin dawowar demokrasiya, domin sojawa su shirya zaɓe, fararen fula su dawo iko, su kuma soja su koma filin daga yin yaƙi da ta'addanci, domin shine aikinsu.
Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Hukumar kare fararen hula ta Lebanon ta ce akalla mutane dubu wato mutum 254 ne suka mutu yayin da sama da 1,100 suka jikkata sakamakon mafi mummunan hare-hare da Isra'ila ta kai tun bayan sake barkewar yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. An kai hare-haren ne sa'o'i kaɗan bayan da Amurka da Iran suka sanar da tsagaita wuta na makonni 2.
We've had a family arrive after their home was
A cewar wata likitar ƙungiyar agaji ta MSF, sun karɓi iyalai da dama da suka garzayo asibiti ɗauke da munanan raunuka awanni kalilan bayan dawowarsu daga gudun neman tsira. Isra'ila dai ta dage cewa Lebanon bata cika yarjejeniyar tsagaita wutar ba, wani matsayi da shugaban Amurka Donald Trump ya goyi baya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wuraren Hezbollah kusan 100 cikin mintuna 10 kaɗai. Ƙungiyar Hezbollah ta ce tana da cikakkiyar 'yancin mayar da martani. Rundunar juyin juya halin Iran ta yi gargaɗi ga Isra'ila da Amurka cewa za ta ɗauki matakin da zai sa a yi nadama idan har-haren Isra'ila a Lebanon ba su tsaya ba. Kafofin watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa an dakatar da zirga-zirgar dukkanin jiragen dakon mai ta mashigar Hormuz. Kasuwannin hannayen jari na duniya sun tashi yayin da farashin mai ya sauka bayan sanar da tsagaita wuta da kuma fatan buɗe mashigar ruwan.
There was also disagreement about the extent of the ceasefire, with
Wakilin BBC ya ce akwai rashin fahimtar juna kan yarjejeniyar tsagaita wutar, inda Isra'ila ta ƙi amincewa da buƙatar Pakistan na ta daina kai hare-hare kan Lebanon. Ƙasashen Saudiya da Kuwait da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce har yanzu suna fuskantar hare-hare daga Iran duk da tsagaita wutar. Fadar White House ta sanar da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya tura tawagar masu tattaunawa ƙarƙashin jagorancin mataimakinsa JD Vance domin halartar tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da Iran.
The first round of those talks will take place on Saturday
A cewar mai magana da yawun fadar White House Karoline Leavitt, ana sa ran za a fara zagayen farko na tattaunawar a safiyar ranar Asabar a Islamabad, babban birnin Pakistan. Ta ce sharuɗan farko da Iran ta gabatar domin cimma yarjejeniyar an yi watsi da su, inda daga bisani Iran ɗin ta gabatar da wani sabon sharaɗin da ya fi karɓuwa. Tun da farko dai sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce Iran ta amince da tsagaita wutan ne saboda matsin lamba. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani Ba'amurke ya amsa laifin kashe mata takwas tare da yasar da gawarwakinsu a tsibirin Long Island da ke kusa da birnin New York. Mutumin mai suna Rex Heuermann ya aikata kisan ne cikin shekaru 17 da suka gabata, lamarin da ke gaban 'yan sandan yankin sama da shekaru 10. An sake kaddamar da sabon bincike kan lamarin shekaru 4 da suka gabata kafin a kama shi a shekarar 2023. Yayin da ya bayyana a gaban kotu cikin nutsuwa, ya bayyana yadda ya kashe uku daga cikinsu ta hanyar shaƙa.
Sannan ya kuma amsa wani kisa na takwas wanda yana wato wanda baya cikin tuhumar farko da aka shigar a kansa. Akalla mutane uku ne suka mutu bayan wani gini da ake ginawa ya rushe a babban birnin Nairobi na Kenya. Mutane da dama sun jikkata yayin da jami'an agaji suka ceto mutane takwas daga ƙarƙashin ɓaraguzan ginin. Har yanzu dai ba a san adadin mutanen da suka ɓace ba. Ana ci gaba da aikin ceto da bincike yayin da hukumomin ƙasar ke ƙoƙarin gano musabbabin rushewar ginin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da a gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wata